Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Wata babban ni'ima da take kewaye da malaman Ahlus Sunna shine mutuwar da suke yi, wacce kowane mutum zai fatan ya mutuwa irin tasu. Kamar yadda Sheikh Kabiru Gombe ya yi wannan jawabin kan mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da sauran malamanmu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani takaitaccen tarihin da duk wani mabiyin malaman Ahlus Sunna idan ya ji wannan zai samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. Shine ganin yadda malaman Ahlus Sunna suke mutuwar shahada. Inda ya lissafo malamai da dama tun daga kan rasuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam har kawo mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda ita ce kusan ta ƙarshe wacce har yanzu ana nan ana jimamin mutuwar tasa. Inda ya ce, yanzu idan ka ɗauko duk malaman nan na Ahlus Sunna, wallahi babu wani wanda ba zai so ya yi mutuwa irin tasu ba, banda ayar da suke bari a cikin mutuwar tasu. Inda ya ce, ku kalli jawabin Sheikh Sani Argungun da yi kafin rasuwar tasa, inda ya ce, yanzu da nake muku wannan jawabin, wallahi sai wata rana an ce muku na mutu kuma ku ga kamar wasa ne, kuma da gaske ne na mutu ɗin. Sannan ya ƙara da cewa, ku kalli irin mutuwar da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya yi, yana sallah, sallar ma ta asuba ranar Juma'a. Ya yi raka'ar farko, kuma ku ji irin ayar da yake karanta a cikin sallar tasa. Lallai tun a nan za ka san Allah ya ajiye baiwarsa a nan. Sannan ku kalli Albani Zaria, kalli shahadar da yi. Haka Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, shi ma ka ga shahadar da yi. Yana kalmar shahada ya rasu kamar yadda ɗaliban nasa suka bayyana. Sheikh Kabiru Gombe dai ya yi jawabi daki-daki kan mutuwar da malaman Ahlus Sunna suka dinga yi. Sai ku gyara zama domin jin jawabin nasa. Amma kafin nan, muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Dutsen Tanshi.
Allahu Akbar.
Ɗalibansu da suke tare da shi a asibiti suna jinyarsa suka ce kafin Allah ya karɓi rayuwar malam, wallahi a Najeriya yan bidiya yau a ce Kabiru Gombe ya mutu murus, gobe a ce mota ta yi kule-kule makiya da shi, jibi a ce an kankare namansa a jikin kwalta, gata a ce ya riƙe da ya zama biri. Idan an faɗa cewa ya mutu, ana suna sai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wallahi wata rana za a ce ya mutu, kuma ya mutu kenan murus, sai dai ka da shi a filin alƙiyama.
Allahu Akbar.
Mala Abubakar Giro Argungu mai gida an yi ta irin wayannan maganganu. Ya ce ku yi haƙuri, ran da zan mutu kuna da za ku ji an ce na mutu, kuma da gaske na mutu.
Allahu Akbar.
Ranar ta zo kuma ta zo ba? Ta zo. Ya mutu ko bai mutu ba? Ya mutu. To ba mutuwa ce dama ke da ban haushi ba, ka mutu cikin bid'a shi ne yake da tashin hankali. Malaman sunna mun ga gata da Allah madaukin sarki yake musu, mun ga gata da Allah yake musu. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano
Akbar.
ya mutu a masallaci ranar Juma'a, yana cikin tsarki da alwala, yana cikin sallah, sallar ma ta asuba, asuban ma bayan ya dago daga sujada, kuma Allah ya azabta shi da shahada.
Allahu Akbar.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ai wannan gata ne. Shi yasa Farfeso Muhammad Sani Rijiyar Lemo yake cewa a alama kanataka ilahul akbar fal'im bidibi jiwarihi ya Ja'far. A cikin sai yake cewa qataluka fi baitil ilahi musalliyan tatlu min adh-dhikri al-hakim tuhabbiru tatlu min al-ma'arij kay taqula la nasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjar.
Allahu Akbar.
Yace wannan mutuwa ta ɗage darajar ka ne, kai farin ciki da maƙwabtaka da Ubangiji ya kai Ja'far. Sun kashe ka a cikin ɗakin Allah kana sallah, kana karanta Alƙur'ani mai girma, kana rera shi, kana gunji speak, masallaci na ɗauka.
Yace tatlu min al-ma'arij, kana karatu a suratul ma'arij. Domin Malam Ja'far raka'a farko da yayi a sallar da aka kashe shi, raka'a da bai cika raka'a ta biyu ba, ya karanta suratul ma'arij ne daga farkon sura har ƙarshen sura.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ana gaba dan karanta mana sura kaɗan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aha.
سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج.
Na'am.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Sai ce me?
فاصبر صبرا جميلا.
Saboda me?
إنهم يرونه بعيدا
Alhali
ونراه قريبا.
Yace tatlu min al-ma'arij, kana karanta suratul ma'arij saboda me? Kai ta kula lana, domin ka gaya mana fasbir sabran jamilan lan yafuta al-abjar. Sura da ke karantawa kamar tana gaya wa Malam Ja'far zai mutu. Allah yake cewa fasbir, ka yi haƙuri, sabran jamila, haƙuri mai kyau, haƙurin da babu raki a ciki. Innahum, lalle su a lokacin ga suna suna hawa da bindigogi za su zo su kashe shi. Suna ganin lahira kamar ba za ta zo a rama masa ba. Ya rauna hu ba'ida, suna ganin ranar nan ta kiyama da ake magana a kanta nesa take ba kusa take ba. Allah ya ce wala rahu qariba, mu kuma na ganin ranar kusa kusa take. Wani gata ne dan adam Allah zai masa kamar ya irin wannan mutuwa? Akwai wani babban malami na bid'a a Najeriya yake cewa wallahi ya yadda wannan bawan Allah shahidi ne.
Allahu akbar.
Akwai wani babban mutum da na sani, kasur gumin mai arziki, ko mahaddacin Alkur'ani mai girma, ko ba ɗan izala ba ne, yake cewa da za a ce ya ba da dukkan abin da ya mallaka a duniya, Allah ya azurta shi da irin wannan mutuwar, ya ce wallahi a shirye yake bayar Allah ya azurta shi da wannan mutuwa.
Allahu akbar.
An samu gata ko ba samu gata ba? Saboda me? Saboda wannan sirri na wannan sunna da ake karantarwa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Kun san wani abin da zai ba ku sha'awa? Ba Malam Ja'far kare Allah ya yi wannan gatan ba a malaman sunna. Malam Abubakar Husaini lokacin da zai rasu ya yi limancin sallar asuba yau, ya yi darasi bayan sallar asuba, ya yi limancin sallar azhar, ya yi darasi tsakanin azhar da la'asar, ya jagoranci sallar magariba a Hotoro, ya yi darasi tsakanin magariba da isha, ya tashi washe gari ya jagoranci sallar asuba da sallar zuwa mutuwarsa ba a samu awa ɗaya ba Allah ya karɓe shi.
Allahu akbar.
Malam Abbas ya je ƙasa mai tsarki, mun yi aikin hajji da shi, aka tsaya Arfa, ya dawo aka yi zaman Mina da shi, ya dawo Maka, ya yi dawafi, ya yi Safa da Marwa. Annabi ya ce wanda ya irin wannan hajjin, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Allah zai gafarta wa mutum zunubi kamar yadda uwarsa ta haife shi. Za mu je asibiti mu duba shi, aka ce kaddara ta riga ba ta, Allah ya karɓi rayuwar shi. Gata ne wannan ko ba gata ne ba? Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa sai da ya je towa ta wa'azi, ya zagaye jihohi yana isar da saƙon Allah. A kan hanyar dawowa gida daga wannan da'awa, Allah ya haɗa shi da rashin lafiya. Yana zuwa gida aka wuce da shi asibiti, Allah ya karɓi rayuwar shi.
Allahu akbar.
Gata ne wannan ko ba gata ba ne? Al'amma mahaddacin Qur'ani mai girma Sani Sahabi Ruga Igi, al'amman da yake jawo baki a tafsiri a Sokoto,
Allahu akbar.
bai taɓa aikin hajji a rayuwarsa ba sai shekarar da zai mutu. Da shi muka je aikin hajji, kuma ya makale aka rasa, bai samu bukin na jirgi da zai dawo da shi ba, sai da ya kwana 40 a ɗakin Ka'aba. Bayan ya dawo ranar Juma'a, shi ya limancin sallar asuba, ya limancin sallar Juma'a, ya limancin magariba da isha. Washe gari da safe ya limancin sallar asuba, ya karanta suratul Ahzab a sallar asuba.
Daga nan ya taso zai zo ya same mu a Hutuwa, muna da wa'azi. Direban da ya ɗauko shi yana zuwa gidan mota ya ce wannan matashi ya ban mamaki, tun da ya shigo motar Alƙur'ani mai girma yake karantawa har motar ta yi accident ya cika yana karatun Ƙur'ani mai girma.
Allahu Akbar.
Gata ne ko ba gata ba ne? Sheikh Muhammad Awal Albanin Zaria.
Allahu Akbar.
Ran da zai mutu sai da ya darasin Sahihu Muslim a ranar, ya kuma yi darasin Sahihul Bukhari tsakanin magariba da isha. Ranar za a fara Kitabul Hajj, ya karanta muqaddima doguwa Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari a wannan babin. Bayan ya gama ya ce to karatu ga dangane sai gobe Allah ya kai. Ya shigo mota daga wurin zai dawo gida, 'yan ta'adda suka hatta da shi hanya, aka buɗe masa wuta da bindiga, kuma Allah ya azurta shi da shahada tare da matarsa da ɗan shi. Ran da zai mutu sai da Allah ya haɗa masa karantar da Bukhari da Muslim a ranar. Yayi Bukhari yayi Muslim kamin Allah ya karɓi rayuwar shi. Wannan gata ne daga Allah ko ba gata ne daga Allah ba?
Gata ne babba.
Wannan gata ne daga Allah. Irin wannan gatan shine gatan da Allah yake malaman sunna. Sheikh Abubakar Giro Argungu.
Allahu Akbar.
Ya zo mun yi wa'azi da shi a Rano, mun buɗe masallacin Juma'a. Mun yi taron ƙungiya ta ƙasa. Akwai program da aka yi shugaba a Sokoto. Shugaba ce ka je ka wakilce ni. Ya wuce Sokoto ya je wakilci shugaba, aka gabatar da wannan darasi. Bayan an gama ya wuce gida, sai da ya darasi tsakanin magariba da isha. Kuma la ilaha illallah ya karanta a ranar.
Allahu
Dan darasin sa a ranar shi da afdalul dhikr. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akan wannan yin darasi tsakanin magariba da isha. Bayan ya dawo gida daga darasin Allah ya dora masa rashin lafiya. Washe gari ana ƙoƙarin a ɗauko shi a kawo shi Sokoto asibiti. Har an sa shi a mota, ya ce a dakata. Aka ce mene ne? Ya ce a dakata. Lokacin da aka gida tafi asibiti. Daga sanda ya ce a dakata zuwa Allah ya lalata wasu ba minti 5 ba.
Allahu Akbar.
Kusa wanda zai ba ku sha'awa, ‘'yan agajin da suke riƙe da shi suke cewa wallahi da kullum muna jin malam yana maimaita kalmar shahada.
Allahu Akbar.
Da kullum muna jin wannan. Suke cewa ba su taɓa ganin wata zufa kamar zufar da suka gani tana tsiyaya daga goshi Malam Abubakar Giro ba sanda Allah zai karɓi rayuwar shi. Yace wata zufa ta keto masa a goshi tana gangarowa kan fuskar sa da gefen sa tana cikin rigarsa. Na ce ku taya shi murna, alama ce ta husnul khatima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu yamutu bi arqil jabin.
Allahu
Mu'mini idan zai mutu yakan mutu ne goshin sa yana zuba. Gata ne ko ba gata ba ne? Gata ne. Sheikh Idris Dutsen Tanshi.
Allahu Akbar.
Ɗalibansu da suke tare da shi a asibiti suna jinyarsa suka ce kamin Allah ya karɓi rayuwar malam wallahi da kunnansu suna ji yana yin kalmar shahada.
Allahu Akbar.
Kuma duka malaman da na lissafa kowanne taron jana'izarsa kaɗai ya isa ya gwada maka cewa in Allah ya yarda wannan Allah ya karɓe shi.
Insha Allah.
Wannan gata ne da Allah yake wa malaman sunna. Allah mun gode maka. Kuma malaman sunna ba sa kurakurai ba ne. Za ka ga ko suna kurakurai dab da mutuwarsu sai ga Allah ya ba su ikon gyara da dama daga cikin kurakuransu. Wannan duk yana daga abin da Allah madaukakin sarki yake wa du'a da sunna. Shi yasa wannan sunnar ta zama ita ce babbar alaƙa da ke tsakaninmu da kowa. Muna gina alaƙa ne akan Islam. Yawantaka ta addinin musulunci. Ukhuwatu diniya.
To wannan kenan. Muna addu'ar Allah ya ji kan malumanmu, ya kai haske kabarinsu, ya sa aljanna ce makomarsu da mu baki ɗaya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani da sauran maluman namu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.